Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mabuɗin kunne daga sabon labarin da za mu fara kawo muku. Ya ‘yar tsohuwa, na tashi sai na dawo domin yau masoyina ne zai fara shigar mana aji. Dariya ‘yar tsohuwar ta yi wata aka kira da iye da karanta ta kai shekaru 60 a duniya, ta girgiza kai ta ce, "Ai Allah ya shirya min ke da wannan rashin kunya." Tunda Ai ta kamo hanya take gudu sauri-sauri don kar ta makara, idan ka ga shirinta za ka zata sabuwar kamu ce. Sanye take da yunifom duk sun tsufa sun ɗan fara yagewa ma riga da wando, yayin da ta sa hijabi ƙarami. Ta kawo wani tsohon gyale ta ɗaura a ƙugu sai ka ce wata wacce za ta dambe. Ta ƙara ɗaura wani ɗan kwalin atamfa a kai bayan ta rataye wata tsohuwar jaka. Yarinyar kyakkyawa ce sosai, sai dai rashi ya sa ta ta zama wata mummuna da ita. Kamar yadda ta saba kullum gudu-gudu sauri-sauri a haka har ta isa school ɗin. Kowa harkar gabansa yake, amma tana shigowa aka fara nuna ta ga 'yar mahaukaciya can ta shigo. Don duk wanda ya ganta ba zai yi tunanin tana da cikakkiyar lafiya ba. Har sun saba da ganin ta haka, daidai zuwanta aka shiga aji, ita ce a gaba. A hankali ya ƙaraso cikin takunsa mai cike da nutsuwa da takama, tun kan ya iso suke jin ƙamshin turarensa mai ƙamshin gaske da tafiya da imanin mai shakarsa. Shigowar shi ya yi yana ɗaga kai kamar koyaushe, yau ma ya ci uban gayu cikin ƙananan kaya. Haɗa da 'yar sarƙa ƙarama ta gayu a wuyan shi. Sanye yake da kaya farare, dogo ne fari jikinsa daidai shi ba ƙiba ba, shi ba ramamme ba, hannuwansa sanye cikin zofuna na azurfa da zinari. Gayan ya haɗi iya haɗuwa, yana da abin da mace za ta nema a ƙunshi, kai gayan yana da kyau sosai. Tun shigowarsa Ai ta saki baki tana kallon shi tana murmushi yayin da take jin wani sanyi na ratsa ta, ba ita kaɗai ba, kusan kowace budurwa kusan haka suke ji, sai dai sun san ko sun sha giyar wake ba za su same shi ba. A maganar sama abin saurare ne, haka ya ga mai musu karatu ya kawo ya tafi. Ai ta tashi za ta bi shi, Safiya ƙawarta ta lura da haka. Ta yi saurin riƙe ta. Ta ja ta bayan aji ta ce, "Haba Ai, me haka? Kike ruɗe akan abin da kin san ba za ki samu ba." Ko ta kan Safiya ba ta yi ba, ta bincike hannunta ta yi ofis ɗin shi. Ya haɗi iya haɗuwa yana zaune yana waya. Ga dukkan alamu da budurwa yake waya. Tsuru-tsuru ta yi har ya gama ya matsa baki yana jin tashin zuciya. Yau wata guda kenan ya lura da take-taken mahaukaciyar yarinyar nan. Ba wani fargaba ta ce, "Don Allah ka ceci rayuwata ka so ni, wallahi zan iya komai a son ka." Saurayin kusan ji ya yi tun da ya zo duniya ba a taɓa mishi irin wannan rainin ba. Zaginta yake uwa uba tare da korarta kamar karya. Haka ai ta fita tana kuka, Safiya ta taro ta. Ai ta kalli Safiya da jajayen idanunta ta ce, "Wallahi zan iya komai a kan shi, wallahi kin ji na rantse zan iya shiga karuwanci matsawar bai so ni ba." Ta uwa sai ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai kasance. Wato su ne silar faruwar hakan. Labarin Aisha 'yar talakawa tare da kuma ansar ɗan gidan shugaban ƙasa. Ku kasance da mu gobe insha Allahu domin jin wannan labari. Kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a kodayaushe, mun gode.